Masu kallon wannan kafa ta Matashiya TV, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, sannunmu da sake kasancewa da ku ga kuma labaran duniya. Farko muhimman kanunsu. Shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya ce yana tunanin yin ritaya daga harkar siyasa gaba ɗaya bayan wa'adin mulkinsa. Hukumar asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ta fara gudanar da bincike kan likitan da ya sanadiyar lalacewar hannun jariri a asibitin. Hukumar yaƙi da sha da fatocin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta ce ta kama mutane 977 da take zargi da ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin Adamawa, Taraba da kuma Gombe a shekarar 2022 da ta gabata. Bankunan kasuwanci a Najeriya sun yi kira ga kwastomominsu da su gaggauta mayar da tsaffin kuɗi zuwa bankuna domin gujewa asara. Kanin labaran kenan, yanzu kuma sai a gyara zama don kallon cikakkunsu tare da ni Yusuf Muhammad Yusuf. A yau dai muna Laraba 11 ga watan Jumada Akir shekara ta 1444 bayan hijirar halitta Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga garin Makka zuwa birnin Madina, daidai kenan da 4 ga watan Janairu na shekara ta 2023 meladiya. Shugaba Muhammadu Buhari ya bayyana cewa yana tunanin duba yiwuwar yin ritaya daga harkokin siyasa gaba ɗaya bayan an kammala zaɓukan watan Fabrairu zuwa Maris. Buhari ya bayyana haka ne a cikin wata sanarwa mai ɗauke da sa hannun Femi Adesina da ya fitar a jiya Talata, bayan da ya karɓi baƙuncin jakada na musamman daga ƙasar Burundi a fadar mulkin ƙasar da ke Abuja. Ya kuma bayar da tabbacin cewa Najeriya a bisa danƙon zumunci da ke tsakaninta da ƙasashen Afirka za ta ci gaba da taimakawa ƙasar Burundi. Buhari da yake yin tsokaci akan buƙatar shugaban ƙasar Burundi a fannin samarwa da Burundi makamashi, musamman man fetur, ya ce ya san yadda take, wato ya san yadda ƙasar ke fuskanta a kan maganar makamashi, inda ya sanar da cewa zai waiwayi kamfanin mai na ƙasa NNPCL domin ya yi dubi a kan buƙatar ta shugaban ƙasar Burundi Honorable Audace Niyoyita. Shugaban jakadan ya ce shugaban ƙasarsa ya turo shi ne ya zuwa Najeriya domin taya 'yan ƙasar da shugaban ƙasar Muhammadu Buhari murnar shiga sabuwar shekara ta 2023. To a nan kuma wasu dakarun sojin sama sun rasu, wani ɗaya kuma ya samu mummunan rauni sakamakon ƙwacewar da wata tilera ta yi ta bi ta kansu a jihar Kwara. Al'amarin da ya faru a daidai gadar Fasa, yankin Eyankurin, dab da barikin sojin sama, ya haifar da rudani a tsakanin soji da mazauna yankin. Sakataren kwamitin zartarwa na jihar Kwara Shola Musa ya ce lamarin ya faru ne sakamakon tsinkewar birkin motar tilerar. Ya bayyana cewa ya kira rundunar 'yan sanda kuma sun je wajen da lamarin ya faru don tabbatar da doka da oda sakamakon rudani da aka shiga a yankin, kamar yadda ya bayyana wa jaridar Daily Trust. Jaridar ta bayyana cewa a lokacin da wakilinta ya isa yankin a ranar Talata, ya iske motar sojin sama mai ɗauke da lamba AF 496 CON girke a wajen dan da wato girke kenan a wajen da lamarin ya faru tana jiran ko ta kwana. A cewar wani ganau da ya ce sunansa Alhaji Fasa, dakarun suna cikin aiki a lokacin da burkin tilerar ya tsinke ya kuma kurmishe biyu daga ciki, kana ya yi wa ɗaya mummunan rauni. Kakakin hukumar kiyaye faruwa haɗura ta ƙasa na jihar Kwara, Okasa Ajayi, ya ce ya samu labarin amma ba shi da cikakken bayani game da faruwar lamarin.
To a nan kuma asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano ya fara bincike kan likitan da ya yi sakacin ruɓewar hannun jariri tare da yin Allah wadai da lamarin. Wannan na zuwa ne bayan da gidan rediyon Premier FM da ke Kano ya bankaɗo lamarin yadda ake zargin likitan da sakacin ruɓewar hannun jaririn. Premier Radio ta gano cewa sakacin ya faru ne tun da aka haifi yaron, wato tun da aka haifi jaririn bayan an tiyatar ciro shi. Hukumar asibitin ta Malam Aminu a cikin wata sanarwa da ta fitar a safiyar yau Laraba, mai ɗauke da sa hannun mai magana da yawun asibitin Hauwa Muhammad Abdullahi, ta ce asibitin ya girgiza matuƙa da jin wannan mummunan labari. Asibitin ya ce a cikin shekaru 33 da kafuwar asibitin hakan bata taɓa faruwa ba, kuma hukumar gudanarwar asibitin na jajanta wa iyayen wannan jariri bisa abin da ya faru. Bugu da ƙari, tuni asibitin ya miƙa wa kwamitin da ke bibiyar matsalolin badakala da sakaci da aiki domin zurfafa bincike tare da ɗaukar matakin da ya dace. To kada a sha'afa, labaran na zuwa muku ne daga nan Matashiya TV. Kana kuna da damar bibiyar mu a shafukan sada zumunta na Facebook da kuma YouTube duka a mujallar Matashiya ko ta intanet at matashiya.com.
Sunana Dr. Ashir Tukur Inuwa.
Sunana Nasir Salisu Zango.
Sunana Asma'u Sadiq, wadda kuka fi sani da Baby Nice.
Ina son na sanar da ku al'umma kan cewa kamfanin mujalla ta Matashiya
ta fara sayar da fom na samun kwarewa a ɓangaren ɗaukar hoto mara motsi wato still picture da hotuna masu motsi wato bidiyo
a farashi mai rahusa wato naira 2,500.
Ku mallaki naku
domin kwarewa a waɗannan ɓangarori da aka lissafa.
Mun shirya muku darussa daban-daban ta yadda za ku zamto ƙwararrun masu ɗaukar hoto ko kuma bidiyo.
A mujallar Matashiya ne kadai za ku samu ƙwarewa tare da baku takardar shaida bayan kun kammala samun horo na tsawon watanni 3. Za ku iya samun fom ɗin a ofishin mujallar Matashiya da ke lamba 1 ba kan titin France Road a Kanon Dabo akan naira 2,500 kacal. Sannan ku yi rijista domin samun ƙwarewa a waɗannan ɓangarori. Domin ƙarin bayani za ku iya kiran lamba 08096399266.
Barkanmu da dawowa, yanzu kuma labaran zai ɗora. Hukumar yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa NDLEA ta kama wasu mutane 977 da take zargi da ta'ammali da safarar miyagun ƙwayoyi a jihohin Adamawa, Taraba da kuma Gombe a shekarar 2022 da muka yi bankwana da ita. Hukumar ta kama jimillar kilo 2,757 na tabar wiwi da sauran miyagun magungunan asibitin masu taɓin hankali cikin shekarar da ta gabata. Idris Muhammad Bello, kwamandan shiyar da ke kula da jihohin uku na Adamawa, Taraba da kuma Gombe, ne ya fitar da wannan ƙididdigar a ranar Talata a helikwatar shiyar da ke Yola, babban birnin jihar Taraba. Bello ya ƙara da cewa daga cikin mutane 977 da aka kama, an yanke wa 365 hukunci, yayin da 374 ke karɓar nasihohin gyaran hali. Rahoton hukumar na shiyar a shekarar 2022 ya nuna cewa hukumar ta kama kilo 1,808 na tabar wiwi da kuma kilo 949 kenan na miyagun wato na magungunan asibitin masu taɓin hankali. Kana hukumar ta kama kilo 2,757 daga waɗanda ake zargi a jihohin uku a shekarar da ta gabata. A cewarsa mafi yawancin mutanen sun fito ne daga jihar Adamawa, yayin da hukumar ta kama mutum 457. Hukumar ta kuma kama mutum 290 daga jihar Taraba, yayin da ta kama mutum 230 daga jihar Gombe. Hukumar ta NDLEA mai yaƙi da sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta kama kimanin kilo 1,241.56 na tabar wiwi daga wato da muggan ƙwayoyi a cikin jihar Adamawa a shekarar 2022, yayin da ta kama kilo 882.14 kenan a jihar Taraba.
Hukumar ta kuma kama kilogiram 635.9 a jihar Gombe. To nan kuma ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC Bola Ahmed Tinubu ya yi alkawarin yin adalci ga kowa idan ya lashe zaɓen shekara ta 2023. Tinubu ya yi wannan alkawari ne a wani taro da ya yi da shugabannin musulmin arewa maso yamma a jihar Kano. Tinubu ya yi alkawarin yin adalci ga da bin ƙa'idojin addinin Musulunci. Ya ce shugaba a jam'in sallah an umarce shi ya zama shugaban kowa idan aka zaɓe shi. Ya ce idan aka zaɓe shi zai yi mulki bisa gaskiya da dimokuraɗiyya bisa tsarin mulkin Najeriya. Ya ci gaba da cewa zai yi ƙoƙari ya zama mai aminci kuma mai ƙwazo. Ya ƙara da cewa zai yi ƙoƙarin inganta rayuwar dukkan mutane, dukkan al'ummar ƙasar, wato musulmi da ma Kirista. Ɗan takarar Tinubu ya ce manufarsa ita ce haɗin kai da ci gaba da kuma daidaito don ci gaban Najeriya. Ya yi alkawarin farfaɗo da tattalin arziki da yaƙi da cin hanci da rashawa da rashin tsaro da ta hanyar samar da kayan aiki na zamani ga hukumomin tsaron ƙasar. To a nan kuma bankunan kasuwanci a Najeriya sun fara kira ga kwastomominsu da su tabbatar da sun mayar da tsoffin kuɗaɗensu bankuna. Wannan na zuwa ne yayin da wa'adin da gwamnati ta shar'anta ke ƙara gabatowa nan ba da jimawa ba. A cewar bankunan, dawo da tsoffin kuɗaɗen banki zai taimaka wa kwastomomin wajen tafka asara da kuma bin dogon layi lokacin da wa'adin ya cika. Babban bankin Najeriya ya bai wa 'yan Najeriya wa'adin cewa kowa ya mayar da tsoffin kuɗi a wato asusun bankuna kenan kafin ranar 31 ga watan Janairu na wannan shekara. A wani saƙon imel da bankin Eco ya aike wa kwastomominsa a Najeriya, ya buƙace su da su gaggauta dawo da tsoffin kuɗinsu domin gujewa tafka asara da kuma bin dogon layi idan lokacin ya ƙure. Bankin na Eco ya kuma shaida cewa tuni ya shirya hanyoyi masu sauƙi a dukkan cibiyoyinsa domin tabbatar da kwastomomi ba su bi dogon layi ba. Shugaban bankin David Isawe ya kuma shaida wa manema labarai cewa bankin na Eco ba zai karɓi ko kwabo ba daga wajen kwastomominsa yayin mayar da kuɗaɗen. To duka-duka labaran kenan a wannan lokaci, sai dai a madadin sashen labarai da al'amuran yau da kullum har ma da editar da ta tace labaran Amina Tahir Muhammad, sai 'yan uwa abokan aiki Yusuf Muhammad Yusuf da na karanto nake cewa da alkhairi, mu zama lafiya.